Amincin Allah da rahamarsa tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha namu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan salatul wasiya. Akwai wata nafila wacce aka ruwaito wanda take da mahimmanci da kuma tasiri, wanda ake so a riƙa yin ta aƙalla sau ɗaya a wata. Ita wannan sallar raka'a biyu ce. Raka'ar farko za a karanta Fatiha da Iza Zulzila ƙafa 13. Sannan a raka'a ta biyu za a karanta Fatiha, sannan kuma sai a karanta Qul Huwallahu Ahad ƙafa 15. Ita wannan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wasiya ne da ita a daidai lokacin wafatinsa. Shi yasa ma ake kiranta da salatul wasiya. Imam Ali alaihi salam ya rawaito cewa duk wanda yake yin wannan sallah aƙalla sau ɗaya a wata, to za a rubuta shi a cikin masu tsoron Allah. Har wala yau Imam Ali alaihi salam ya ƙara ruwaitowa inda yake cewa duk wanda yake yin wannan sallan kullum, to zai yi kafaɗa da kafaɗa da ni a gidan aljanna. Sannan babu wanda ya san ko kuma babu wanda zai iya iyakance ladar wannan sallah sai Allah ta'ala. Insha Allah ya abin da nake tafi da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawan sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV.